To bayan nan, wanda suka karanta cosmology da yawa daga cikinsu sun musulunta saboda irin wa'innan ayoyi. Wasu kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya wannan magana, sai suka ce, a'a, ya za a yi a ce wai duk wani abu da ka sani Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya sa mai yana da ruwa a jikin shi, duk wani abu rayayye. Wasu suka ce kai, akwai abubuwan da ma matattu ne amma suna da ruwa a jikinsu. Amma discovery ya tabbatar da babu wani abun da zai rayu ba tare da ruwa a jikin shi ba. Wanda ko tsirrai ne yanzu in ka duba za ka ga cewa a ruwan jikinsu da an daina ruwa za ka samu wasu kuma Allah ya musu bai wanda suna iya tara ruwa a jikinsu. Akwai bishiyoyin da za ka ga da rani da damuna ganyensu za ka ga yana nan ganye ɗanye shatab, wanda za ka samu su kuma suna da trunk inda yake ajiye ruwa. A karatu da muka yi a Suleja mun ba da misalin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, wanda malam ma ya ƙaro mana da hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan yana daga cikin discoveries inda shi ma aka yi shi daga baya-baya, wanda suke studying embryology, wanda su ma suka tabbatar da Allah subhanahu wa ta'ala yana halittan ɗan adam da gudan mani lokacin da ya shiga cikin mahaifa, yadda ake samun chromosomes ɗin nan suke haɗuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha min nutfatin iza tumna. To kaga ba wai kawai daga shiga ba ne ake samun namiji ake samun na mace. Akwai abin da yake faruwa, systems ne suke aiki, saboda jikin mutum is a complete system, kuma system ne wanda aka yi networking in shi yadda idan abu zai taɓa farcen nan ɗan ƙis sai ka ji duka jikin ya amsa. To system in mutum is a complete system. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa da namiji kowa yana da 46 chromosomes, 23 23. So amma na kuma mace tana da fixed nata wanda XX ne, shi namiji shi yake da nashi XY. To yadda ake samun namiji shine tunda shi namiji nashi XY ne, mace nata XX. Idan Y din namiji a lokacin da mani ya shiga fertilization din, Y din namiji ya haɗu da X in mace, to za ta samu namiji. Idan X in mace ya haɗu da, idan X in namiji a lokacin da ya sa ya haɗu da X in mace, to sai a samu mace. So sai suka ce to bayan wannan gudan mani ya zamo guda an haɗu da wannan XY chromosomes ɗin, yaya halittan yake tafiya, yaya stages ɗin? Su embryology lokacin da aka yi wannan discovery sun fito suna maganan ga halittan, ga yadda yake, ga yadda yake, ana murna. Sai aka ce a ai Qur'ani ya jima da baka labari. Thumma khalaqana an-nutfata 'alaqatan fa khalaqana al-'alaqata mudghatan fa khalaqana al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ga process din, amma sai yanzu kimiyya su kuma discoveries ɗinsu yake isowa. Bayan kai musulmi Allah ya riga da ya baka duka irin wannan. Hatta yadda aka kawo, malamai sun kawo yadda ake samun, malamai na geology sun yi magana yadda ake samun tectonic plates, ake samun seismic waves suna vibrating. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani, ina ayan take, alaramomi wani zai taya ni nemo ta. Wataral jibal tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. In ka duba abun zai baka mamaki, ta yaya za a yi a ce abun da Allah Ya sa kai mu muna kallon manya-manyan duwatsun nan, amma na kuma tana nan a dunkule. Kai a naka tunanin tahsabuha jamida, tana nan a dunkule. Sai Allah ya ce a'a, wahiya tamurru marra sahab. Mu Allah ya gaya mana ko da discovery ko ba discovery mun yadda. To amma na discovery ya zo ya gwada maka cewa tabbas akwai seismic waves inda yake faruwa. Shi yasa ka gama wani sa'in ake samun volcano, sai kaga kawai dutse ya kama da wuta. Wani sai ya ce to yanzu yadda muke ganin katon dutsen nan shekara da shekaru ai yana nan. Ka samu wanda suka karanta geology za su gaya maka shape yana canjawa. Kuma wani sa'in abu ba wai wanda ka gani a saman nan kawai shine dutsen ba, a can cikin ƙasa yana da root ɗin shi shi ma, wanda wannan root ɗin kuma zai iya ma tafiya. Me yasa zaka ga wani crack daga farkon anguwa har ƙarshen anguwa? Zaka ga akwai crack ɗin ya bi. In ka duba wasu gidaje zaka ga akwai crack tun daga farkon anguwa har ƙarshe. To in wannan vibration ɗin ko waves ɗin ya faru, to zaka samu haka zai ta tafiya. Haka da Allah ya ce wa hiya tamurru marra sahab, ai Allah da ya kira yadda gajimare yake tafiya, su kansu gajimaren layers ne akan layer. Akwai wanda yake tafiya, akwai wanda kuma za ka same shi yana tsaye, akwai wanda kuma idan ya je zai haɗu a waje guda, idan aka yi ruwan sai ya watse. Akwai wanda kuma saboda wani nature na ruwa yake iya watsewa. Yan geography sai su ce maka cumulonimbus cloud. Shi wannan gajimare ne za ka same shi ya yi duhu. In aka yi rana sosai ya yi evaporating, za ka ga gajimaren ya yi duhu, za ka ga ana ta haske, za ka ga da araduwa da walƙiya suna faruwa. Sai aka yi shuru, ya ce auka sayyibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'adun wa barq. To kaga Qur'ani kai ya gaya maka wannan cumulonimbus cloud din daman duk yadda geographers suka ba da shi yana faruwa, gashi Alqur'ani ya gaya maka exactly yadda yake faruwa. Zaka same shi yayi duhu, sannan daga baya sai ka ga walƙiya ya fara, sannan sai ka ji karan ya biyo baya. Sai aka ce to me yasa walƙiyan yake riga tsawon zuwa? Sai aka ce saboda speed of sound, the speed of light is faster than speed of sound. Saboda haske ya fi ƙara gudu, amma duka lokaci ɗaya Allah yake sparking ɗinsu, yake sake su su fito. Amma da ke wannan ya fi sauri, sai zamana haske sai riga isowa, sannan daga baya sai ka ji ƙara radadadam. To da ka ji wannan, to cumulonimbus cloud ne shi yake irin wannan. Idan lokacin da aka yi zafi sosai, to za ka ga hadirin yakan zo mai duhu, kuma shine yake zuwa da wannan araduwa da kuma abun nan. Bayan haka, yan oceanography waɗanda su kuma suna studying ruwa ne, da yake faruwa a kan teku, yadda za ka ga saboda halittun da suke cikin ruwa wasu har yau technology ma ba a san da su ba. Wasu halittun har yau National Discovery suka ce har yau ba a samu 60% in abun da dabbobi da halittun da suke cikin ruwa ba. Iya wanda ya sauwaka ne yanzu, har yanzu ana cikin discovering wasu sabbin halittu. Saboda thermal imaging baya, akwai iya limit inda haske yake iya shiga a cikin ruwa. In ya wuce wannan depth in, ba zai iya hasko wani abu ba. Saboda a cikin ruwa, teku, akwai barriers daban-daban daban. Shi yasa Allah ya ce marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. A tsakani duk gunda kaje zaka samu a nan ma akwai barriers na wanda zaka samu akwai wannan dabban a cikin ruwa ba zai iya zuwa wannan wajen ba. Kowanne yana rayuwa ne a iya boundary shi. Yanzu akwai wani a nan in ka kai shi yanzu irin Rasha, sai dai ka ɗauko gawan shi aka makalla saboda sanyi. Wani kuma yanzu a ce yake rayuwa ma yanzu haka ya cire singlet ya rataya saboda mene? Difference na temperature. To haka a cikin ruwa ma akwai dabbobin da Wani baya shiga territory wani, saboda shi wannan ko dai issue na salinity ko density, za ka samu cewa ba zai bashi ya yi navigating ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, auka zulumatin fi bahrin lujji yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab zulumatun ba'daha fawqa ba'din idza akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Sai yanzu kimiyya yake tabbatar da cewa a cikin ruwa akwai layers ne, layers bayan layer, wanda wannan haske sunlight da rays din yana da limit inda baya iya haskawa, wanda idan ka je wajen yanzu ka fada can cikin ruwa, in ka ɗaga hannunka haka, kai kanka ba ka ga ɗan uwanka ba. Shi yasa har yanzu wanda suke zuwa diving akwai iya limit ɗin wajen da suke zuwa, saboda ba a yi technology da zai shiga wannan wajen ba, tsabagen duhun shi. To amma na kai kuma ɗan gari da Allah ya baka Alkur'ani, ta yaya za ka zamo ba gidaje? Ai ko yadda mutane ake ƙoƙarin a nuna wai 'yan tsangaya gidadawa ne, wallahi babu wayayyu irin 'yan tsangaya. Saboda shi ɗan tsangaya, shi damuwarsa ta yaya zan riƙe Alkur'ani na kar ta zube. Babu bala'i a gun ɗan tsangaya tilawarsa ta zube, ta fi mai komai bala'i a duniya. To yanzu wannan shine za ka ɗauke shi sha-sha-sha. To amma na kar ka manta, babu al'ummar da kuma ake ƙoƙarin a nuna ba su da kima da mutunci kamar almajirai, wanda mun sani kowane al'umma da ka samu akwai wanda suke dadansu, akwai wanda suke kuskurensu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, sayakhruju aqwamun min ummati yashrabuna alquran ka shurbil laban. Allah subhanahu wa ta'ala zai sa cikin wannan al'umma akwai mutanen da za su fito, zai zamana suna karanta Alkur'ani ko shan Alkur'ani yadda ka san mai shan madara. Wato abin da hadisin yake nufi shine in kana shan madara ga cikin sauƙi kawai za ka zuba shi ya wuce maƙogwaronka, ba tare da mene tadabburin ayoyi ba, ba tare da sanin wato ahkam na ayoyi ba da kuma sanin wasu ilmoma, saboda Allah ya gaya mana afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. In dai zaka karanta Alqur'ani da tadabburi, to dole malam zuciyanka sai ka samu natsuwa, saboda bi zikrillahi tatma'innul qulub. To sai zamana cewa tabbas a cikin mutanen da suke karanta Alkur'ani, kuma ba wai kawai 'yan tsangaya ba, ai muna gani 'yan musabaka ma za ka samu za ce ma wannan fada ya yi 60, amma wallahi yanzu ko 10 babu, saboda shi daman ya hau ne walakani atai ya burge ku a mai danja ko a sake shi dai, shi dai ya samu abin da yake da. Amma cikin kuma 'yan musabaka alhamdulillah akwai wanda daga baya su ma sun baje an zama malamai, akwai wanda har yanzu suna riƙe da Alkur'ani. To haka su ma a cikin 'yan tsangaya za ka samu akwai mutanen da damuwansu su riƙe darajan Alkur'ani. Za ka samu ba su shiga ribibin kowa, abin da ya dame su Alkur'ani. To sai zamana babu inda za ka samu mutanen da suka yi wa Alkur'ani tsari na hadda, yadda hadda zai zauna ba tare da wani kwaramniya ba kamar 'yan tsangaya. Saboda za ka samu wani shi kullum mutashabihat in zai ta ɗaukowa yana karanta maka su, saboda kawai da ya zo ya san ina ne, ana kiran shi har ji a tsangaya. In ka samu ɗan tsangaya za ka ga duk wani abun da yake kama zai ɗauko maka su a cikin Alkur'ani, kuma kowanne zai ce maka kaza bakin ne, kaza bajjin ne, saboda suna da abaja da hawaza, duka wannan da shi ake irge. Shi ɗan tsangaya yanzu in ya ce maka bakin ne, kaga dai kai ta zazzare ido. Amma shi wani kuma in ka samu wani Alaramma kana ce mai bakin zai ce ma 10, bajjin zai ce ma 5, saboda daman da lissafin suke. Sai ya ce maka ka kawo mini, a kawo misali, sai ya ce maka a Yana so ka mai karatu da harji, ina harjin ya bani Adama, kamar yadda jiya mun kawo su. Zai ce maka ya bani Adama za ka samu guda biyu a wannan shafin, biyu a wannan shafin, sai ka samu guda ɗaya a Yasin. Misali, ya bani Adama kad anzalna alaikum libasan, ya bani Adama la yaftinannakum ash-shaytan, ya bani Adama khudhu zinatakum, ya bani Adama imma ya'tiyannakum alam ahada ilaykum, ya bani Adama. Sai kaga ya ɗauko maka su ba tare da ɓata lokaci. A surorin da suka fara da alhamdu, ya ce ma alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi allazi khalaqa samawati wal ard, alhamdulillahi alladhi, alhamdulillahi fatiris samawati wal ard, alhamdulillahi, alhamdulillahi, su biyar ko. Haka zaka ga Alaramma zai ɗauko maka. To bayan wannan in zai baka wahala, sai Alaramma ya ce a'a, akwai abin da suke yi, code ne, ana kiran shi gigari ko ramzi. In aka baka gigari, kun san gigari ai ko? Gigari Alaramma zai iya ce maka yanzu kana zuwa tsangaya, wani zai ya riga da ya addada, misali ya ce ma da innal lazina amanu, sai a ce maka tana da gigarinta, illal lazina amanu tana da gigarinta, shayatini suna da gigarinsu, wallazina suna da gigarinsu. Misali yanzu in ka ɗauko wawa lafawa, in ka ce wani ya baka wannan wawa lafawa, wani a Sulejeji ya ce Fulatanci ne. Haka kuma shi ma jiya mun ba da wancan shi ma na innal lazina amanu, shi kuma waya wa'i kasalala'u. Akwai kuma na kawamiruru, shi ma duka wannan codes ne, amma na in kai ba dan tsangaya ba ne ba za ka gane me suke nufi ba. Yanzu kaman jiya na kawo, bari mu ƙara yin shi a nan na innal lazina amanu. Bari yanzu za mu tafi da alarammomi. An shirya? Mu tafi? Na'am. Za mu yi duka guda uku za mu yi. Za mu ɗauko na wa, ku irga mana harufofin wa, ya, ko wa. Kaga ka samu wawun da ya da wawun, wa ya wa i ka sa la la u, guda uku ko? To mu je, shine gigarin innal lazina amanu. To mu ɗauko na fari, wa ɗin farko, innal ladhina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atau zaka. Wawun ɗin farko kenan ya zo. Sai ya'un ko, innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim. Innal ladhina amanu wa amilus salihati, aha, wa ya, akwai wawun, wa ya wa, innal ladzina amanu wa amilus salihati, a wa akhbatu ila rabbihim. Innal ladhina amanu wa, kaga mun yi wa ya wa i, innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u wa ya wa i ka, innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatun ka. Eh, sai wanne? Wa ya wa i ka sa, innal ladhina amanu wa amilus salihati, eh, wannan ko wa, aha, innal ladhina amanu wa amilus salihati, ina ɗayan? Wa ya wa i ka sa la, innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im. Tam, sai su uku ne lamun ɗin. Innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun. Illal ladhina, innal ladhina amanu wa amilus salihati, akwai ta ƙarshen, lahum jannatun na'im. Sai na ƙarshe u, innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. To wannan ramzi na innal ladzina amanu, jiya mun yi kawami ruru, amma yau kuma za mu yi wawalafawa. Shi kuma wannan shine ramzin illal lazina. Ba mun yi innal lazina ba, to akwai illal lazina. Illal ladina amanu wa amilu salihati Wa aku wannan wa wala to wawun guda biyu mu fara su. Illal lazina ne wannan. Illal ladina amanu wa amilus salihati. A'a, wa zakarullaha kathira. To mu tafi ɗaya wawun ɗin. Illal ladina amanu wa amilus salihati. Eh, a'a, a'a, tana can, ita ma tana ciki, amma ba ita bace a nan. Ai za ta zo ne, gangarowa za ta yi. Illal ladina amanu wa amilu salihati. Ya kai wa aka ala ramomi. A'a fa, muna so mu gane da 'yan tsangaya da 'yan musabaka. Eh, ga sunan a jere suke. Aranmu ya kawo ɗayan. Akwai wata wasau bil haqqi wata wasau bil sabar, ita ce ta ƙarshe. Eh, illal ladina amanu wa amilus salihati. A'a fa, ai wancan ɗaya ne. Ai sai mun je, in ba haka ba a nan karatun zai tsaya. To na ba da assignment, in aka yi a tura wa malam. To ina ga anan zan tsaya insha Allah. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana a matsayin ibada. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Ga musulmi akan Alkur'ani daga babban malaminmu Profeso Abdallah Baffa Garkuwa, muna roƙon Allah ya saka malam da alkhairi. Ina jin ba sai na ce muku gwani ba ne, karatun ya faɗa muku wane ne shi. Shi yasa ba abin da ya fi sha'awa ka ga mutum ɗan boko ƙwararre, wata kalmar ma baka taɓa jinta ba sai a bakinsa. A zo wajen addinin kuma ka ga cewa nan ma ba baya ba. Kuma dai na san da ka kalli wannan ka san matashi ne, ko ba haka ba? Kaga an yi amfani da rayuwa an cimma abin da ya dace a cin masa. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. To ba abin da zan ce sai dai in taɓo ɗaya daga cikin matasa, Sheikh Malam Abubakar Waziri, shi ma daga jihar Gombe, ya mana ta'aliki ko da na wasu 'yan mintoci. In ya so sai mu haɗa gaba ɗaya mu ainihin sauke gaba ɗaya insha Allah.